Kun kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke
Wani ɗan kan uban ne a banɗaki a ce mutum ya je ya rashe sai ka ce ɗakin shi.
Ke, baban Khalifa ne fa.
To baban Khalifan ubana ne shi?
Banda abinki Talatu, inda aka san darajar goro, nan ake saka masa yayi, har ma a yayyafa masa ruwa. Ba zan ga laifinta ba, domin kuwa ita ta kasa samun maka masa.
A hayye! Ina abin yake? Wai jama'i ya ci jariri. Ban ga abin da ake kira miji ba, a ɗaura kashi ko kuma a ɓata igiya. Ina so ki sani idan har mage na waje, ɓera bai isa ya zo ya wasa ba wallahi.
Wace karya ce take mana ihu tun da sanyin safiyan nan?
Wa kika sani banda wannan ƙaramar 'yan rainin hankalin?
Daman ai na san arina wai an saci zanin mahaukaciya yo ke banda ke da abinki ina ke ina kula wannan abar.
Kai kai kai. 1-0.
Shegun gari an iso wai kare ya ga gawan kura ga kinan manya manya maganin ƙanana ƙanana.
Ga muna Allah ya kawo mu, in ji mafaɗin aurensa. Ya naga kun tsaya charko charko kamar wanda za su tsaya ɗauke su hoton kati.
To ya muka iya sa abin da ya gagari wuta, in ji kishi ya ƙonanniya.
Gidan Madiga. Wannan shiri zai dinga zuwan muku duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Duniyar Hausa TV. Ku danna subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku duk lokacin da muka ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a tashar mu ta Duniyar Hausa TV.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kai, in kai ba ka je ba, ni ban taɓa bari kai na ya kulle ba, bari na bi.
Ana wata ga wata ƙawataccen shirin nan namu mai suna
Ranar da kuka ƙara gani na a hanyar nan, kuka mun magana ko kuka kula ni ko wani abu, wallahi azum za ku ga abin da zai biyo baya.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
To ke idan ba a bar ƙofar gida ba me zai faru? Kawai daga ganin mu a waje kawai ka zo kana mana wani wannan, to menene?
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Dan Gwarzo.
Ina son kawo musu ko a mace ko a rai.
Addababbu. Daukan nauyi Jilani Abdurrashid GL.
Ranka zai ɓaci Allah an ka neman dariya kai kai a gaban ka aya.
Addababbu. Ba da umarni Musa Dan Azumi Baba.
Waye kai?
Lafiya? Me ke faruwa?
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Addababbu.
Sabon bana abu ga muke buri ta ci. Shi hallar bai har.
Da makareci.
Mai gida, wai ina za ku ne tun ɗazu ka a zazzala sai kun tafi lafiya?
Yanzu ka ji ba san me ake nufi ba, sanar da ita.
Kai, yanzu ke duk abin da yake faruwa baki sani ba? Halin biki san Halliru Isa Bagudu ba, mutumin kirki, mutumin arziki, irin abin alkhairin da yake raba.
Kin gaba, takardun makaranta, neman aiki, ba wa ɗalibai taimako. Wannan mutumi me za a ce da Halliru Isa Bagudu? Ai sai godiya, dole mu je mu yi sauƙi a
To yanzu ko ke wallahi tallahi muka kai masa. Ato, kin sha kwana. Ke ɗinki ne?
Mai gida, sai kun dawo. Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a. Ni ma dai Allah ya sa.
Yadda nake
Mutumin arziki
Kware kuwa, ban ga kamar sa ba. An dai a harkar alheri ne, Allah ya taimaki Halliru Isa Bagudu. Wannan mutum Allah ya bashi sa'a. Mun fi zuba. A ba.
Sai Halliru Isa ba
Shi bai da kabilanci dan ba gudu.
Sai Halliru Isa Bagudu.
Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Ibrahim Bichi, Bature na daɗin kowa. A ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV don kallon waƙoƙin Hausa da fina-finan Hausa. Assalamu alaikum.
Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Hannafi Rabilu Musa Ibro, gani a tare da iyayena. Ci gaba da kallon tashar Hausa, DZ Hausa TV don kallon shirye-shiryen irin waɗannan. Yanzu dai mun yi shirye da su suna nan za ta zo in Allah ya sun faɗakar sun kuma koyar da duk wani abu yanayin da ɗan kallo suke yanayin ɗan fim suke ɗaukar sa a wani yanayi, ka gane, suke ɗaukar sa a wani hali. Sun faɗakar a yanayin yadda za su faɗakar su, kuma 'yan kallo za ku kalla, ku saurara, ku fahimta abin da suke cewa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hamza Adamu Indabawa, wanda ke kallo na, ina masoyana da ni da ku, ku zo mu kalli tashar DZ Hausa TV ce ba ta YouTube. Dan daɗin ku da nishaɗantarwar ku, ku kalli fina-finai masu nishaɗantarwa da gamsarwa, kuma ku kalli waƙoƙi don burgewa. Assalamu alaikum.
Kwat, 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 kwat.
Na yi kwai na kwat, kwan soyayya ne abun mai sona kwat.
Ya yi kwansa kwas, kwan soyayya ne a gun mai san sa kwas. Ya yi kwansa kwas, kwan soyayya ne a gun mai san sa kwas.
Ciwon ƙauna ne ya kama ni, ni da bar so na ta sace ni. Ni inda za ki je to ni ma za ni. Na san ki sahiba ta kwai imani, kwai imani.
Ya yi kwansa kwas, kwan soyayya ne a gun mai san sa kwas.
Gashi na yi kwaina na rasa mai fasa shi, na ɗauke shi na aje na adana shi. Sahiba ke zana bawa babu fashi, ki fashe shi har kwanduwar ke nake wa kishi, ke nake wa kishi.
Ya yi kwansa kwas, kwan soyayya ne a gun mai san sa kwas.
Na yi miki kyauta ta kwai, me za ki bani? Ke ni ba ƙaunar ki ta gama mamaye ni. In ki ka ni shin wa za ya so ni? Dubbai na mata ke kika tsokane ni, kika tsokane ni.
Ya yi kwansa kwas, kwan soyayya ne a gun mai san sa kwas. Ya yi kwansa kwas, kwan soyayya ne a gun mai san sa kwas.
Gwagwata gwagwata sahiba mai kyau na fuska, shi yasa na baki kwai na san bani shakka. Ki rufe ki ɓoye shi kar ki bari a ɗauka. Daure ki bani soyayyar ki na farka.
Kwat.
Kan na farka.
Yayi kwansa kwas, kwan soyayya ne a gun mai san sa kwas.
Baki san na san ki ba tun a baya. Ƙaunar ki ta shige ni ta kasa buya. Na yo shiri na yaƙi ba ja da baya. Akan ki zan bige duk wani mai hamayya. Mai hamayya.
Yayi kwansa kwas, kwan soyayya ne a gun mai san sa kwas. Kowa ce diyar nan wala ta yi dace. Dan ko ni kake so tuni zan amince. A cikin mata ta yi gaba ta yi zarce. In ta yi wasa ni ko zana ƙwace. Zana ƙwace. Yayi kwansa kwas, kwan soyayya ne a gun mai san sa kwas.
Na yi kwai na kwat, kwan soyayya ne a gun mai sona kwat.
Yayi kwansa